Yanzu fi sabilillahi ana ruwan nan. Me yasa ba za ki bari sai an gama ruwa ba sai ki shigo ruwan nan ki taho in wani cutar ya kama ki ba?
Kawai ba zan iya jira in zauna sai an gama ruwa ban ganka ba ne, shi yasa na tafi.
To yanzu kuma wannan jiƙewar da kika yi ai wani cuta kuma zai iya kama ki. Gaskiya ni ban ji daɗin wannan abun ba tun da ce miki zan zo zan zo mana. Kin san yanzu lokacin damuna sai a hankali. Sai mu dinga haƙuri ba da wai kullum za mu dinga haɗuwa ba. In yau mun haɗu gobe ko jibi ba lallai ba ne mu haɗu saboda yanayin damuna.
Kai in kana tsoron ruwan sama ni zan iya zuwa.
Yanzu ke kina tunanin zazzaɓi ba zai kama ki ba fi sabilillahi? Ana uban ruwan nan za ki biyo ruwa ki taho.
Ko da zazzaɓi ya kama ni ai na taho wurin magani. Ba komai.
Ni fa ba kemis ba ne a cikin ɗakin nan ba asibiti gare ni ba. Ina maganin yake?
Kai ne magani. Ko da zazzaɓi ya kama ni na sani idan na ganka zan warke.
Allah sarki, na tausaya miki sosai. Na tausaya ma halin da yake ciki. Gaskiya yanzu na tabbatar da kina sona kina ƙaunata. Kuma ni ma in Allah ya yarda ba zan taɓa juya miki baya ba kin ji?
Shi kenan to.
Kin ga gashi ban da hijabi a nan balle in baki ki canza. Dan Allah dan Annabi ki tafi gida yanzu tunda mun haɗu.
Ni fa ba na jin sanyi, kan ma jin ruwan ya dake ni.
Gashi nan sai ɗari ɗari ki kina rawar sanyi. Yanzu ba haka ba mu je a cikin ruwan to in raka ki ki koma gida.
A'a, kai dai ruwan zai iya ma illa, ni zan iya komawa gida ko ba matsala.
Ai kar ki damu. Ke kika shiga ruwa kika tafi wajena kika biyo ruwa ni kuma sai in kasa bin ruwa domin na mai da ke gida. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai tukwicin so da soyayya ake biyan shi. Soyayya ce ta sa kika shiga ruwa kika biyo kika taho inda nake. Ni ma soyayya ce za ta sa in shiga ruwa in mai da ke. Kin ji?
Shi kenan to.
Mu je kin ji sannu. Allah sarki.